Gudanarwa a wannan kamfani?
Na'am, kamar yadda na faɗa, sunana Alhaji Kabir Abdullahi, wanda aka fi sani da Doctor Investment. Yanayin hada-hada da ake yi, muna hada-hada ne na injina na noma. Dukkanin wani nau'in inji wanda ake noma da shi, da inji wanda ake ban ruwa da shi, da injin da yake casar shinkafa. Dukkanin dai wani inji da yake gyara hatsi shine irin nau'in kasuwancin da muke da kuma chemical wanda ake sawa shi ainihin kayan noman shi ma, da kuma ainihin buhuhuna wanda ake zuba shi ma abun noman a ciki. Wannan shine irin hada-hadar da ake. To gaskiya yanayin kasuwanci a yanzu za a ce abin ya canza. Domin ita kasuwa akwai abubuwa da yawa da suke caccanza ta. Akwai canjin gwamnati, akwai tashi na currency, akwai abubuwa da dama kusan guda huɗu wanda suke iya canza kasuwa, suke iya canza tafiyar da al'amuran kasuwa. Wanda idan suka zo babu wani mutumin da ya isa ya magance su sai dai Allah. So wannan lokacin gaskiya ana cikin wani lokaci da yake da wahala wanda kamar kayan abinci rashin darajar da yayi, rashin tsadar da yayi ya sa an samu ƙarancin kuɗaɗe a hannun al'umma. Wannan ya kawo tsaiko a dukkanin kasuwanci gaba ɗaya ba iya harkar noma ba, dukkanin wani kasuwa da ake. Domin da shi dama kuɗi juyawa yake. To wannan rashin abun da aka samu ya kawo tsaiko amma dai Alhamdulillah, akan ɗan samu wasu kasuwannin su kuma abin da sauƙi ana ɗan tattaɓawa.
Ranka ya daɗe, adadin matasa nawa ne?